Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Gwaggo take cewa za ta zo ta same ni ne, 'yar banza mai kan mangwaro. Ita dai Aisha ba ma ta jin abin da take cewa, hankalinta gaba ɗaya yana kan 'yar uwarta. Ta gaji ta ɗauki hijab ɗin da ta saka ta fita. Unguwa ta fara zagayawa tana neman ta inda za ta ga ɓullowar Khadija amma shiru. Tana cikin tafiya sai ga Abban su ya ma dawo. Ya tsaya a gefenta fuska a haɗe ya ce, "Daga ina kike?" Nan take hawayen da take riƙewa suka fara fitowa ta ce, "Khadija nake nema." Ya ce, "Khadija kuma? Ina Khadijan ta tafi?" Tana jujjuya hannunta ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Wuce mu je gida, ga ni nan zuwa." Tunda a kan babur yake sai ya kasance ya riga ta zuwa gidan. Tana shiga ta ji Gwaggo tana yi masa bayani. Waya ya yi mata wai ya kasa gane kwatancen gidan. Shi ne ta fita za ta nemi inda yake ta rako shi. Shi ne fa har yanzu shiru. Abba ya ce, "Tun yaushe ne ta fita ɗin?" Ta ce, "Ɗazu ne, kamar awa ɗaya da ta wuce." Aisha ta tsaya tana kallon Gwaggo wacce ta jefa mata hararar warning. Ita dai Aisha ta san kusan awar Khadija 5 zuwa 6 da fita. Amma Gwaggo ta ce ɗaya. Abba ya ce, "To bara mu ɗan ƙara mata lokaci, in bata dawo ba sai in fita in gani. Aisha, kin kira wayarta bata shiga ba ko?" Aisha ta ce, "I Abba, amma ka kira wayarsa mana shi ka ji." Ya ce, "Ai ba mu taɓa waya da shi ba, ba ni da namba ɗinsa. Kina da ita ne ke?" A hankali Aisha ta ce, "Kana da ita Abba. Dr. Abdulrazak ne wanda ya zo gidan nan zancen tafiya ta ƙasar waje." Da sauri Abba ya ce, "What? Dama shi ne mai neman auren Khadija?" Bai jira amsar Aisha ba ya juya da sauri ya fice daga gidan. Gwaggo ta ce, "Na shiga uku ni Sadiya. Wannan wane mugun hali ne da shi haka?" Aisha dai bata bata amsa ba sai alwala da ta yi ta shiga ɗaki. Ta fara jera sallah tana neman wa ‘yar uwarta kariyar Ubangiji a duk inda take. Bata tashi daga kan sallayarta ba Khadija ta shigo. A bakin ƙofa ta tsaya tana kallon Gwaggo da ke alwalar sallar magariba. Da sauri Gwaggo ta yarda butar. Ta yi gurinta. "Khadijan Gwaggo, me ya faru na ganki haka?" A take Khadija ta faɗa jikin Gwaggo ta fara rusa kuka. Aisha ta fito da sauri a lokacin da Gwaggo take ƙoƙarin rufe wa Khadija baki kar maƙota su ji abin da take cewa. Amma Aisha ta riga ta ji. "Na shiga uku, shikenan ya cuce ni, kuma ya yada ni ya gudu. Ya ce ya fasa aurena. Dama ashe ba da gaske yake ba. Na shiga uku na lalace, wayyo ummata, wayyo abbana. Cewa ya yi fa zai aure ni ya kai ni ƙasar waje in yi karatu a can. Ashe duk yaudara ta yake, so yake ya biya buƙatarsa da ni ya gudu ya bar ni." Da sauri Gwaggo ta rufe mata baki, "Rufa mana asiri Khadija, kada maƙota su ji mu. A rinƙa mana dariya. Wannan mutumin insha Allahu ba zai ga Annabi ba kuma sai Allah ya saka mana la'ananne." Ta kama Khadija da take tafiya da ƙyar suka shige ɗaki. Aisha a gurin da take tsaye a nan ta silale ta zube a ƙasa. Hawaye yana bin fuskarta. Abin da duk take gudu gashi nan ya faru. Dama duk wanda ya sayi rariya ai ya san za ta zubar da ruwa. Duk wanda kuma ya hau jirgin kwaɗayi to dole za a sauke shi a tashar wulaƙanci da nadama. A hankali ta fara magana ita kaɗai, "Umma ki yi haƙuri. Na yi iya ƙoƙarina. Allah shi ne shaidata." Gwaggo ta fito da sauri tana nuna Aisha da hannu ta ce, "Kar ki bar kowa ya shigo mana ɗaki, kuma kar ki kira babanku sai an jima. In kuma kika sake na ji wannan maganar a bakin wani, to na lahira sai ya fi ki jin daɗi. ‘Yar uwarki ce dai, ko me ta yi ‘yar uwarki ce." Aisha bata ce mata komai ba har ta koma ɗaki. Ta tashi ta tafi ɗakinta ta yi sallar magariba. Tana nan zaune a kan sallaya ta haɗa kai da gwiwa har aka yi sallar isha'i. Sannan ta tashi ta yi sallar isha'i ta yi addu'o'inta. Sai kawai ta ji ta samu solution akan abin da ya kamata ta yi. Ba ta da Umma yanzu, amma ai tana da Abba. Kawai ta ɗauki wayarta ta kira namba ɗinsa. Da sauri ya ɗauka ya ce, "Ta dawo?" Ta ce, "I, ta dawo." Tana faɗan haka ya kashe wayar. Ba a jima ba ya shigo gidan. Tana jin sallamarsa ta fita bakin ƙofar ɗakin ta tsaya. Ya shigo falo yana haki ya ce, "Ina take?"
Gwaggo ta leƙo daga ɗakin da ta ce, ai ba faɗa ya kamata ka yi mata ba. Lallaɓa ta ya kamata ka yi, mu taru mu ba ta haƙuri. Ashe bayan ta je sun haɗu da mutumin nan sai baƙar magana ya ce mata shi ya fasa aurenta, ita 'yar mitsitsiya ce. Shi ne baƙin cikin abin ya saka ta ta kasa dawowa gida. Ta tafi gidan ƙawarta tana ta kuka. Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ya yi wa kansa. Dama ni da na san shi ne da ba zan ce ta turo shi ba. Ba mutumin kirki ba ne ba. Aisha ta ɗan ɗaga murya ta ce, Abba, ba haka aka yi ba. Tun 12 ya zo ya ɗauke ta suka fita. Suna tare tun wancan lokacin. Sai yanzu ya kawo ta gida kuma ya ce ya fasa aurenta. Gwaggo ce ta yi kukan kura ta yo kan Aisha, ita kuma da sauri ta koma ɗaki ta turo ƙofa. Ta kifa kanta a jikin ƙofar tana jiyo hayaniyar Abba. Daga baya ta fara jiyo kukan Khadija da bala'in Gwaggo. Ta goge hawayen fuskarta, ta san a zuciyarta abin da ta yi shi ne daidai. Abba shi kaɗai zai iya takawa Khadija birki a cikin rayuwar da take so ta jefa kanta. Gwaggo ƙara zurma ta za ta yi. Ita kuma Khadija ta raina ta, ba ta jin maganarta. Amma kuma ta san hakan da ta yi kamar ƙara rura wutar ƙiyayyarta ta yi a tsakaninta da Khadija. Abba faɗa yake yi har muryarsa tana sarƙewa, Khadija kuma kuka take yi kamar idonta zai faɗo ƙasa. Yayin da Gwaggo take ta faman rantse-rantse cewar abin da Aisha ta faɗa ƙarya take yi. Amma Abba ko sauraron ta bai yi ba, don ya ji a jikinsa cewa ba ƙarya ba ne ba, kawai babu yanda zai yi da yayar tasa ne. Amma ya san ta riga da ta cuce shi. Ya san Dr. Abdulrazak ya riga ya cuce shi, babu yanda zai yi da shi. Babu abin da zai yi masa sai dai yi masa Allah ya isa, wanda kullum ya san Allah sai ya isar masa ɗin. Ko ba a jima ba ko ba a daɗe ba, kamar yadda ya zo har gida ya ɗauki ‘yarsa, ya lalata masa ita, to shi ma sai an yi wa tasa ‘yar haka. Garin faɗan ne ya shiga ɗakin Gwaggo, a nan ne ya ga lodin kaya a tsakar ɗaki. Ya tsaya kawai yana kallon kayan yana jin wani baƙin ciki yana taso masa. Ashe shi sayar da mutuncin ‘yar tasa aka yi bai sani ba. Ya san kuma shi ma mai laifi ne, shi ya fara buɗe wa yarinyarsa ido da duniya da kuma son abin duniya. Shi ya nuna mata cewa za ta iya yin komai, har ta saka abin a ranta kuma har kuma yanzu ga shi ya zama rayuwarta. Aisha ranar bata kuma fitowa ba don ta san yadda Gwaggo ta zuciya za ta iya ɓalla ta. Ita dama jiki ba jiki ba. Tana nan a kwance a ɗaki har ta daina jin maganganunsu. Har barci ya fara ɗaukar ta, ta ji an bugo ƙofar ɗakin da ƙarfi an shigo. Ta tashi zaune da sauri ta ga Khadija a tsaye tana huci kamar wata zakanya. Idonta ya kaɗa ya yi jazur. Ta fara magana cikin ɗacin murya mai cike da tsana da ƙyama ta ce, na tsane ki, na tsane ki fiye da komai a duniya. Ke ce kike ɓata min rayuwata. Duk wani abu na ke ce kike ruguza min shi. Da a ce ina da damar canza 'yar uwa, da tun sanda na buɗe idona na ganki a matsayin 'yar uwata, da tuni na canza ki. Ban san laifin me na yi wa Allah ya haɗa ni da jaraba kamar ki ba. To ki sani, daga yau ke ba 'yar uwata ba ce, babu ni babu ke. Ko a ranki kar ki kuma sakawa cewa ni na haɗa dangantaka da ke. Ta juya ta fice daga ɗakin. Aisha ta koma ta kwanta a hankali, hawaye ya ci gaba da bin kuncinta. Wannan wace irin rayuwa ce tsakaninta da 'yar uwarta? Wannan wace irin rayuwa ce tsakaninta da 'yar uwarta gudan jininta? Anya kuwa da akwai 'yan uwa irinsu a duniya? Washegari duk suka tashi kamar babu abin da ya faru, sai Abba da lokaci ɗaya wani irin faɗawa kamar mara lafiya. Abincin karyawa ma da ƙyar ya ɗan ci kaɗan ya bar shi ya ce ya ƙoshi. A ranar ne kuma result ɗin su Aisha ya fito, 9 credit take da shi. Murna kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, amma ita kaɗai ta yi murnarta. Daga Gwaggo har Khadija harara suke binta da ita. Babu wanda ya ce mata ci kanki ballantana a taya ta murna. Nura ne dama ya je ya karɓo mata ya kuma kawo mata har gida. Ta nuna wa Abba, shi ma ya yi murna sosai. Sati ɗaya bayan nan admission list ya fito. Ana kafewa Nura ya kira ta a waya ya sanar da ita sunanta ya fito. Kuma an ba ta medicine ɗin da take nema. Ranar Aisha har da kukan daɗi ta yi a ɗaki, yayin da Khadija kuma ta yi kukan baƙin ciki a ɗaki. Tana ganin ya za a yi Aisha mummuna ta tafi makaranta ta karanci medicine, yayin da ita kuma take gida a zaune tana zaman banza. Har yanzu kuma Prince Charming bai zo ba. Masu neman nata ma duk sun fara ja da baya don sun lura ba auren nasu za ta yi ba. Duk yawanci masu neman ta yanzu masu son taɓa jikinta ne. Aisha ta kira Anty Bilkisu ta gaya mata labarin admission ɗinta. Ita ma ta yi murna sosai.
Washegari sai ga kuɗin registration nan ta aiko mata da shi. Ta nuna wa Abba, shi ma ya ji daɗi sosai. Ya ce dama ina ta lissafin yadda zan samu kuɗin da zan biya miki da shi. Har ina tunanin ko kuɗinki da nake ajiyewa zan ɗauko in baki ki yi amfani da shi. Amma tunda an samu wannan ɗin shi kenan, zan ci gaba da ajiye miki. Sai bikinki a yi amfani da shi. Aisha ta sunkuyar da kanta tana jin nauyin kalmar bikinta, amma kuma tana mamakin kuɗin da yake cewa ya ajiye mata. Don ita ta ɗauka duk kuɗin da take ba shi kashewa yake yi. Shi ya sa ya yanke hukunci ba tare da tunani ba. Nura ne ya taya Aisha registration har ta gama gaba ɗaya, sannan ta fara zuwa lectures. Ranar da za ta fara zuwa har zazzaɓi ta yi saboda tsoro. Wannan shi ne asalin abin da ya sa ta ba wa Khadija takardunta tun farko, saboda tsoron haɗuwa da mutane. Amma ga shi yanzu Nura ya yi convincing ɗinta har ta sake yin exams, kuma ga shi yanzu za ta fara zuwa makaranta. Ba ta san yaya mutane za su karɓe ta ba, ba ta san kuma yaya za ta karɓi mutane ba. Saboda ta fahimci ita take da repelling mutane daga gurinta. Don haka tana gama shiryawa ta saka niƙaf ɗinta ta fito ta shiga ɗakin Gwaggo ta gaishe ta. Ta gaya mata yau za ta fara zuwa makaranta. Abin da Gwaggo ta ce shi ne, to Allah ya sa a yi abin kirki. Allah ya sa ba asarar kuɗinsa za ki sa shi ya yi ta yi ba. Tunda dai yanzu ba kuɗin ne da shi ba. Lallaɓawa kawai ake yi. Khadija kam rufe idonta ta yi kamar barci take har sai da Aisha ta fita. Sannan ta buɗe. A hankali ta ce munafuka. Aisha tana fita tsakar gida sai ta ji tana missing ɗin ummanta. Da a ce tana nan da yanzu ta yi mata fatan alkhairi kuma ta yi mata nasiha a kan rayuwar jami'a. Kamar yadda ta yi a secondary school haka ma yanzu ta yi, ta tafi can baya ta zauna ita kaɗai. Duk lecturer ɗin da ya shigo za ta natsu ta fahimce shi sosai kuma za ta yi jotting, amma ba za ta yi magana ba. A haka har aka gama lectures ɗin. Ba ta koma gida ba sai ta tafi gurin mama ta yi mata waɗansu ayyukan sannan ta tafi gida. Daga soro ta fara jiyo faɗan Abba. Ta yi ajiyar zuciya a ranta ta ce wannan abin da aka saba ne. Tana shiga ta ji yana cewa yanzu yaya za a ce yarinya budurwa kamar Khadija ta kama hanya ta tafi Kaduna ita kaɗai kuma ba tare da sani na ba ni mahaifinta. Gwaggo ta ce au, yanzu so kake ka nuna min cewa ni yayarka ban isa da ‘yarka ba? Duk abin da nake yi maka baka gani ba sai ka gaya min cewa ba ‘yata ba ce ba. Abba ya sauke muryarsa ya ce ba haka nake nufi ba yaya. Ina nufin dai bata kyauta min ba. Ai ya kamata sai ta tambaye ni, ita har ta manta da abin da ya faru da ita kwanan baya. Kuma uban waye ma ya bata kuɗin motar tafiya Kaduna? Gwaggo ta ɗaga murya ta ce ubana ne wanda kuma shi ne ubanka kai ma. Yo tunda ni na bata kuɗin kuma ka ce uban waye, ka ga ai ubana kake nufi kenan. Abba ya ce Allah ya huci zuciyarki yaya. Allah ya dawo da ita lafiya. Ya juya ya fice ko kallon Aisha da take ƙoƙarin gaishe shi bai yi ba. Aisha ta ƙaraso ta ce Gwaggo, yanzu Khadija Kaduna ta tafi kuma? Gwaggo ta harare ta ta ce i, sai aka yi yaya kuma? Aisha bata ce komai ba. Gwaggo ta ci gaba da cewa gurin ‘yar uwarku Shema'u, wato autar Gwaggo wacce ba a jima da bikinta ba. Ta tafi za su yi zumunci. Ta jima tana cewa tana son ta je, ni kuma na ga yanzu babu abin da take yi a gidan sai zaman kallon baƙin ciki. Shi ya sa kawai na ce ta tafi, ita ma ta ɗan ga gari ta ji daɗi. Aisha bata ce komai ba ta shige ɗaki ta zauna a bakin gado ta yi tagumi ta ce Kaduna, Khadija. Bayan ta yi sallar isha'i ta tafi gurin Gwaggo ta ce Gwaggo, kun yi waya da Khadija kuwa? Ta sauka lafiya kuma ta gane gidan. Gwaggo ta ce ke mai ya hana ki ki kira ta ki ji? Aisha ta yi shiru, ta san ba lallai ba ne in ta kira Khadija ta ɗauka. Amma zuciyarta ta kasa nutsuwa ta ɗauko wayarta ta kira ta. Ga mamakinta kuwa sai ta ɗauka ɗin. Aisha ta ce dama ji zan yi ya kika sauka. Khadija ta ce lafiya lau. Yaya Shema'u tana gaishe ki. Ta ce ina amsawa, ki gaishe ta ita ma. Daga nan kuma sai ta rasa me za ta ce mata kuma suka yi sallama suka ajiye wayar. A hankali Aisha ta fara sabawa da rayuwar makaranta. Ta tsara rayuwarta yadda kullum tana zuwa cafeteria ta yi aikinta, sannan kuma ta je lectures. Yanzun kam ba kullum suke haɗuwa da Nura ba saboda yanayin lectures ɗinta da nashi sun sha bamban. Wanda ya takura mata kuma yanzu shi ne Kamal. Ya gama karantar ta, ya san sanda take zuwa cafeteria. Don haka kullum tana zuwa shi ma zai zo. Amma sam ta ƙi ba shi fuska, shi kuma ya ƙi haƙura. Kullum sai ya yi ta mata tambayoyi like me yasa ba ta zama yanzu a cafeteria sosai. Ita kuma sai ta ba shi amsa da cewa aiki ne yake yi mata yawa a gida. Don haka sam bai san ta samu admission ba.
Ranar nan tana fitowa daga lecture sai gashi, duk da cewa fuskarta a rufe take. Amma sai da ya gane ta daga yanayin jikinta, tafiyarta da kuma yadda ta yi sauri ta juya baya sanda ta gan shi. Ya ƙaraso kusa da ita yana murmushi ya ce, "Na kama ki. So dama ke ɗaliba ce amma shi ne baki taɓa gaya min ba ko?" Ta juyo tana kallon sa ta ce, "Me yasa zan gaya maka kamar irin mun wani saba da kai?" Ya ce, "Kin ƙi bani chance ne. Ya kamata na san ki, Humaira." Ta ce, "Sunana Aisha." Ya ce, "I know, amma ni Humaira ya fi min daɗi." Bata ce komai ba ta ci gaba da tafiya, a zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa ya tafi ya rabu da ita. Ya biyo bayanta ya ce, "Me kike karanta ne, Humaira?" Ta ce, "Medicine." Ya ce, "Wow, gaskiya kin burge ni wallahi. Ashe ba girki kaɗai kika iya ba." Bata ce komai ba sai sauri da ta ƙara, shi ma saurin ya ƙara ya jera da ita. Shi bai fahimci cewa ita jerawar ce ba ta so su yi ba. Ya ce, "A wane level kike yanzu?" Ta tsaya da tafiyarta ta ce, "Level one. Now ina ganin ya kamata ka tafi harkokinka. Na san ba za ka rasa lecture ɗin da za ka je ba, ko kuma abokan da za ka je gurinsu ba." Ya tsaya yana kallon fuskarta, ya so a ce yana ganin fuskarta don ya ga expression ɗinta ko da gaske take yana damunta kamar yadda take nunawa. Amma babu abin da yake gani sai idanunta farare tas. Ya ce, "Ina so in ga fuskarki, zan yi farin ciki da haka." Ta yi saurin sunkuyar da kanta ta ce, "Har abada ba za ka gani ba." Ya ce, "Saboda me?" "Saboda ban isa ba." Ta ɗan yi gaba sannan ta juyo ta ce, "I don't show my face." Ta tafi ta bar shi a tsaye. Ya jima yana kallon ta har ta sha kwana. Ya jinjina kansa ya rasa dalilin da ya sa yarinyar nan take maƙale a cikin zuciyarsa. Kuma shi yana so ya san ta. Yana so kuma ya ga fuskarta. Amma baya jin akwai nasara a wannan yaƙin saboda gaba ɗaya nunawa take yi kamar bai yi mata ba kwata-kwata. Wannan ne yake ƙara ba shi mamaki don ya san shi kam da wahala ya yi wa mace magana ta ƙi kula shi. Sau da yawa ma matan ne suke fara yi masa magana. Aisha kuwa sai da ta san ta bar inda zai ganta, sannan ta tsaya. Ta jingina da bango tana jera ajiyar zuciya. Ta rasa wane irin mutum ne wannan mai naci. Kuma ta gama fahimtar approach ɗinsa, ta kuma gane me yake nufi. Ta kuma sani har cikin zuciyarta cewa shi ɗin ba kalarta ba ne ba. Allah zai kawo mata miji wata rana amma ba wannan ba. Wannan in ta ba shi dama zai iya karya mata zuciyarta. Saboda haka maganin kar a yi kar a fara ma gaba ɗaya. Ranar wata Friday lokacin su Aisha suna gab da fara exams ɗinsu. Ta dawo daga makaranta a gajiye, ta yi sallar magariba ta kwanta za ta huta. Kenan sai ta ji wayarta tana ƙara. Ta duba sai ta ga Khadija. Wannan shi ne karo na farko da Khadija ta kira ta tun tafiyarta. Duk da kuwa Aishan takan kira ta sometimes. Ta ɗauka suka gaisa, Aisha ta ce, "Yaushe za ki dawo ne? Kin ga Abba yanzu kusan kullum sai ya yi maganar ya kamata ki dawo." Khadija ta ce, "This week zan dawo ai. Yaya Aisha, don Allah wani taimako nake nema. Kin tuna ƙawata Nafisa?" Aisha ta ce, "I, na gane Nafisa." Nafisa tana daga cikin ƙawayen Khadija tun secondary school. Tana cikin kuma mutanen da Aisha ba ta so. Khadija ta ce, "Bikinta za a yi next week, wallahi ni na manta ma da maganar bikin. Kawai sai ɗazu ta kira ni take tuna min. Na riga na sayi anko tun kafin in taho amma ban ɗinka ba. So nake ki taimaka ki kai min gurin tailor ya ɗinka min." Aisha ta ce, "Sadi?" Sadi shi ne tailor ɗin Khadija. Khadija ta ce, "Sadi ba shi da kirki ai. Na kira shi ya ce wai shi ba zai iya min ɗinki a kwana 5 ba. Amma Nafisa ta haɗa ni da tailor ɗinta. Na kira shi ya ce zai yi min amma shi ma ɗan wulaƙanci wai ba zai zo ya karɓa ba sai dai a kai masa kayan. Shi ne nake son don Allah ki karɓa a gurin Gwaggo ki kai masa. Na yi mata bayanin kayan da za ta ba ki." Aisha ta yi shiru tana jin ta, dama tun da ta kira ta ta san wani abu take nema a gurinta. A hankali ta ce, "A ina yake?" Da sauri ta ce, "A gida dubu yake." Ta yi mata kwatancen shagon. Aisha ta ce, "Ok, zan kai masa amma sai dai Monday tun da hanyar makaranta ce. Sai in tsaya in ba shi in wuce." Khadija ta shagwaɓe murya, "Haba yaya Aisha, kin san kuwa da yadda na lallaɓa shi ya ce zai karɓa kuwa? Wallahi in ya kai Monday ba zai min ba. Don Allah ki kai masa yanzu." Aisha ta ce, "Gaskiya ba zan fita yanzu ba Khadija, sai dai gobe." Khadija dai ba a san ranta ba, ita so ta yi lallai Aisha ta tashi a lokacin ta kai mata ɗinkin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.